الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, gaisuwar mala'ikun Allah, gaisuwar muminai a duniya, gaisuwar da take cike da rahama da tausayi da gafara Allah, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tare da ƙara girmamawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Muna ƙara salati da sallama ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Manasabar da ta haɗa mu a cikin wannan gari na Siri shine wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin kwamitin da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto. Da a da'awar Izala, idan masu wa'azi suka tafi wa'azi, korarsu akai. Idan masu wa'azi suka tafi karantar suwa, ba a ba su masauki. Idan masu wa'azi suka tafi wajen wa'azi, to da wuya su dawo wajen wa'azin nan ba tare da wani ya ci zarafinsu ba. To amma wannan gari na Siri ya kafa wani tarihi. Mun zo wa'azi a Gwagwaren Masheki, muka gitta cikin Siri muka tafi wannan wa'azin. 'Yan wannan garin suka zo suka isko daraktan da'awa, Shaka Abubakar Ladan Mai Idigami, suka ce suna neman a sa musu wa'azi. Da koran masu wa'azi aka yi, su suka ce a taho a yi musu wa'azi. Wannan ya gwadi cewa wannan gari akwai addinin Musulunci, kuma ya gwadi cewa wannan gari ne na sunna. Sunna ta kawa shi, babu bida'a, babu shirka. Ko akwai? Garin ku akwai shirka? Akwai bida'a? Akwai ƙimbiyar Annabi? Akwai ƙimbiyar Annabi? Amma kuna bin sunna ta Annabi Muhammad. To Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daren nan da nake tsaye a cikin wannan gari na Sirri, ban sani ba in fadar mai alfarma Sarkin Musulmi ta yi sanarwa, na tambayi Malam Hamisu, amma dai muna 29 ga watan Jimada Asaniya. In an ga wata yanzu, daren nan yana cikin darare na watan Rajab. In ma ba a gani ba, gobe 30 ga wata, gaba za a shiga Rajab, yana cikin ashhurul hurum. Yana daga cikin abin da yanzu musulmai, ko rashin sani ko shagala, wayannan watanni ba mu cika girmama su ba da ba su muhimmancin da Allah ya ba su. Sai Rajab ya shigo, wani ma lokacin zai fara faɗa da wani. Sai Rajab ya shigo, sai ya zama wani bai san alhormar watan ba, balantana ya kiyaye abin da har jahilai a jahiliyar Larabawa suna kiyayewa. Da haka wannan ɗan ƙaramin tambihi ne game da wayannan watannin. Ina zaune tare da jagoran 'yan agaji na jihar Sokoto gaba ɗaya, Alhaji Isaka Jibril. Malam Haruna limamin Turnuku yana wa'azi. Kamin a tsaishe shi, sakataren majalisar malamai na kira na so ya jiyo In ce cikin mintuttuka na don Allah a ba Malam Haruna minti 5 ƙari. Saboda Malam Haruna ya ɗauko karatu mai daɗi, mai ɗanɗano, mai garɗi, ina ma a ce an ba shi dama ya ƙare gaba ɗaya, daga nan mu tashi mu yi subhanaka Allahumma mu yi zuwa Sokoto. Kaɗan kun ka jiya. Nan gaba in Malam Haruna ya samu lokaci ya buɗe, to biɗa da shirka da munahici da ƙarya da cin amana. Asadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam wata ni'ima ta cikakka Allah subhanahu wata'ala ya aiko ma duniya. To kuma biya ta yi da aiki da abin da ya karanta suwa, shi a tsira, shi a samun dace da samun cin ribar abin da aka taho a duniya. Daka a cikin Muhkamut Tanzil, Allah subhanahu wata'ala ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات والأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka, kai ɗin, kai, kaful muhatib, kafu ta wanda ake magana da shi, shi ɗin annabi. Sai Allah ya ce masa latahadi, lamul qasam, wallahi tabbace kai kana shirya suwa ila siratul mustaqim, zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. To daga cikin tafarkuka na annabi sallallahu alaihi wasallam miƙaƙƙu, nika son mu tattauna wani tafarki ƙwara guda in lokaci ya ba da dama. Shine abin da zaka iya kira da askar, zikir. A Hausanmu, ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya kai musulmi wanda kace musulmi hake a garin Siri, a Wamakko. Siri tana ƙarƙashin Wamakko ko? Gwagware Akware, a Wamakko, a Sakkwato. Wai da yau sahiya da ta waye zuwa yanzu da ka zo wajen wa'azin nan, so nawa ka ambaci Allah a yau? So nawa ka yi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala? Ka yi zikirin Allah, ka ambaci Allah daga cikin zikirai ma'asurat daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai yau kawai tsegumi kai ta yininka, ko yau gulma ɗaya kai ta yininka? Ka karanta wani abu daga cikin Muhkamut Tanzil ko ba karanta ba? Shine Alƙur'ani. Rayuwar musulmi tun hudowa alfijir, ketowa alfijir, har zuwa sake ketowa wani alfijiri, musulunci bai bar musulmi kara zube ba, face a kowace gaba akwai abin da aka umurci musulmi ya furta ko ya aikata. Yanzu idan mutum ya kwanta kwana, muhara daga wajen kwana, shari'a bata barka ba kai mallam Mudi da ka taho ka eskushe hidarka, ka je Mallam Mubarak in shure ka babu ruwana, ka eskushe hidarka, kana cewa ka shura ƙafarka guda can, ka shura guda can, ka ba wani tsohon jaki, ka haɗa bargon ka ce wayo gub. Shari'a ba ta ce ka yi haka ba. Idan ka taho wajen kwanci, ya buga kina ji na, idan ki taho wajen kwanci ke ma kalli shi hiɗarka da ashi hiɗe, kalli shi hiɗa ki da ashi hiɗe, wataƙila akwai zane nan har dai shi hiɗa irin ta goro wanda a kusa ga maina an goro. Wannan shi hiɗa samu zane, in ka bayyana kanka sun haga ne kai ka bayyana kanka. Wannan shi hiɗat kakkaɓe ta, wataƙila akwai wani abu a wurin ƙwaro ko wani abu da zai cutar da kai ko ya cutar da ki. In ka tafi wajen kwantawa, ko da baka iya komi ba, karanta Ayatul Kursi da malam ya karanta muna, karanta ƙula'uzai guda uku uku, Falaki da Nasi, karanta Suratul Ihlas, sa hannuwanka, tofa, shahi jikinka gaba ɗai. Da yadda Allah, shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani babu yadda sun ka iya da kai. Kwantawa za ka yi, ka yi ta juya kwancinka, kana juyawa, kana juyawa, babu ruwanka da wani shaiɗanin aljani ko shaiɗanin mutum. Bayan ka tashi, akwai azkar ɗin nan, ku binciki malamai za su faɗa muku, babu lokaci. Wataƙila ka halka kwana, ka tashi kwana. To ba haka ɗaya za a tashi ba a ce wayo, ba haka za ka yi ba. Da ka tashi sai ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani. Sai a yi so da mi shi yasa ni ce garin ku garin sunna na, ko ba haka ba? Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya ni bayan ya kashe ni. Ƙarshe dai menene annushur? Shine tara bayi a farfajiyar alkiyama, komawa gare shi take a ranar alkiyama. To yanzu ka tashi, wataƙila kana jin hitsari, wataƙila kana son shiga makewayi. Ba haka da ya ka shiga makewayi ba, ka je wa ƙawarka ka hwaɗa. A shari'a ta ce in za ka shiga akwai addu'ar da za ka karantawa. Da ka zo bakin ƙofar makewayi, in yana da ƙofa, kamin ka iza ƙyauren shiga, in ma ya bai da ƙofar, kamin ka je wa ƙawarka, kuma ita ma ƙawa ta hagu ba ta dama ba, in za a shiga makewayi sai ka yi bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal haba'is. Ya Allah, ina neman tsarinka daga cuta da ƙazanta, daga aljani namiji da aljana mace. Saboda wurin zama aljannu ne. Makewayin ne da a gidajenmu inda aka yi mu waje suke, bayan gida suke. Amma yanzu gidaje irin na su Malam Hamisu, makewayin ne ƙuryar ɗaki suke. Da haka aljannu suna cin ƙuryar ɗaki. In baka yi addu'a ba, suna nan dama ta ɗaki za su shigo, za su hita ta falo su hita can waje. To dole sai ka yi wannan addu'a wajen shiga. Yanzu ka gama buƙatar da kake ko ke gama buƙatar da kike a cikin makewayi, wata ni'ima Allah ya yi maka na hidda cuta da wasu abubuwa da suke cikin jikinka wanda Allah ya tace ma daga abincin da ka ci da wasu cututtuka da ya kamata a ce an tussuwa. Da ya towa ba haka ɗaya za ka yi baka ce wai wai mihi hitsari daɗi. A'a, da hitowarka sai ka ce gufuranaka, ya Allah, neman gafara gare ka. Yanzu in za ka yi tuwa, da ka shiga da ƙawa hagu, in za ka yi tuwa sai ka yi tuwa da ƙawar dama. Masallaci za ka shiga, sai ka shiga da ƙawar dama, ka yi tuwa da ƙawar hagu. Sadda za ka shiga sai ka ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma aftihli abwaaba rahmatik. Da sunan Allah sai ka yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce ya Allah, ka buɗe min ƙofar rahamarka, domin duk wanda ya shigo masallaci in zai bauta ma Allah, rahamar Allah ya zo bida. To an ƙara sallah, yanzu ka hituwa. Ɗazu ka shiga da ƙawar dama, yanzu da wace ƙawa za ka hituwa? Ta hagu. In za ka hituwa sai ka ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma aftihli abwaaba fadlik. Ya Allah, buɗe mini ƙofar fallaka. Duk wanda ya baro masallaci yanzu ya jiyo hito da cikin masallaci, ba rahama ya hito ba bida, ya baro rahama inda take. Yanzu falalar duniya ka hito bida, da ka sai ka roki Allah ya buɗe ma falalar duniya. Kana neman tsari ga gangar jikinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka tashi da sahe, karanta hasbi Allah la ilaha illallah alaihi tawakkaltu zuwa ƙarshe guda bakwai. Me ya hikima in karanta wannan? Allah zai ba kariya, domin ita hasbi Allahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nar, wa qalaha an-nabiy wal malaika wal mu'minun Hina qala lahum inna an-nasa qad jama'u lakum fahshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka ce ka dogara da Allah, madalla da abin dogara wanda shine Allah. Aka ce wannan wata kariya ce, wata garkuwa ta ka samu daga duk wani shaidanin mutum ko shaidanin aljanna. Annabi Ibrahim Halilur Rahman, yan garin su Iraq, inda muka sani da Iraki, sun yi taron dangi sun kaso su ƙone Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kadiyar na da tsawo, Qur'ani ya ba da labarin ta, bamu da lokaci. Lokacin da aka gama tara itacen ƙuna Annabi Ibrahim, wuta ta hasu, duk da mace mai ciki sai ta kawo iccen ta da iccen ɗa in goyo na in cikin ciki har da shi. Ga Annabi Ibrahim an yi majojowa da ilimin da shaidan ya karantar da su, ga shi za a kyaro shi zuwa wuta, sai ga mala'ika Jibrilu bisa hanya. Sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, kana da buƙata? Sai ce gare ka a'a, amma ga Allah ina da. Shi ya karatun Malam Haruna, idan za ka nemi taimako, taimakon da Allah ɗaya aka biɗa gare shi, ka nema ga Allah. A waya zo ne zai na Sokoto, ka sheko da gudu kana biɗa shiga Sokoto, sai ka ga wani da mashin ɗine gigige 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 ya yi to ce mudi Sokoto kai, ya ce awo, ce ɗan rage min hanya. Ba wa irin wannan taimako Malam Haruna kai ba a biɗa ga kowa ba, taimakon da Allah ɗaya ka yi shi aka ne. Sai Annabi Ibrahim ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan abun da Annabi Ibrahim ya faɗi, sai ga Allah subhanahu wataala ya samu wuta ta zama mai sanyi, mai sanyin ma mai aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da aka yi Ahzab, Handak, bayan Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, rundunoni guda biyu, guda uku sun wace. Yahudawa da mutanen awali da aka ɗauko 'yan zaune gari banza su zo su kama yaƙin, da mutanen Makka. Bayan ana ganin wutar ta ɗan lawa, sai ga wani ya tuwo ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, innan nasa qad jama'u lakum, a lakum ko alaikum kai.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Wato yaƙin Ahzab wani yaƙi ne wanda an ɗan girgiza musulmai ƙwarai da gaske. To irin yanayin da tsoron da suke ciki babu lokaci. Ƙarshe sai aka ce musu ga mutane can sun haɗu domin su cutar da ku. Maimakon su ji tsoro, sai Allah ya ce tsoron da aka ba su ya ƙara musu imani. Musulmi ana son ka zama wanda adda cikakken yaƙini game da Allah subhanahu wataala. Wallahi babu mai iya kashe ka sai ajalinka yayi. Babu mai iya kawo ƙarshen rayuwarka sai lokacin da Allah ya nufi ka bar duniya. Khalid bin Walid kamin da ga Ahzab, Saifullah, takobin Allah, ya ce tsakanin yaƙuƙa wayanda ya tun a jahiliya da wayanda ya cikin musulunci, ya jagoranci runduna ta yaƙi, runduna runduna har guda 50 wadda shi an jagora. Amma sai gashi lokacin da ajalinsa ya yi, sai gashi saman shi hida ta yana mulmula a gida. Sai ce kai, in dai tsoron mutuwa ka sa a ƙi mutuwa, da na mutu wajen yaƙi. Ya ce amma ga nan gida yanzu kwance, zan mutuwa kamar yadda raƙumi ka mutuwa cikin gida. Ya ce kai jubana o matsorata, fala na mat ainahu, kada Allah ya sa ijiyarsu ta taɓa yin kwana. Shi yasa kuma ga wayannan malamai dattawa, babu wani wuri da za ana wa'azi wanda za a cewa za ana wa'azi ka ji sun ji tsoron kutsawa wannan wurin sun isar da kalmar Allah. To tsoron da ake ciki a Ahzab, aka to aka tsoratar da mutane, ai ga mutanen can sun haɗu gare ku, azabtar da ku za su yi, cutar da ku za su yi. Me ya su tsorata su wace? Fazadahum imana, wannan sai ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka tashi da sahi daga cikin askar, Ka ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Wannan guda uku ka toha guda uku, hakka na huɗu. Annabi guda uku ya ce, kakka yi kauɗi, kakka yi biɗa, kakka yi biyu, ka ce ban iya na uku, daure ka yi na uku. To ka san kila akwai wani mai dan harara ka cikin garin ga ko yana cewa sai ka gani, billahi allazi ba kai na ba dan izala, sabon yaro ka shigo cikin izala kai, wallahi sai ka gani. Malam, toho wannan guda uku kawai ka kama hanya ka tayi zuwa cin kasuwa, wallahi komai bai iya maka. Sai ga wani mai sabuwar kirkiran mai ta mayina mayina, kuma mai ta mawai mai ta ya tara gero da yawa, mai ta ƙarfin maza, mai ta ya yi albasa da yawa. Kai, karanta ayatul kursiyu, karanta hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kai kai, halan kana kuna da gita kijayi, kuna da gado mai tana kana rata wancan na bayan ka. Karanta suka towa su ka gani, wallahi babu abin da ya isa ya maka. Ai sai da izinin Allah. Ko mai sihiri, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Babu wani wanda ke iya tasiri ya cutar da kai, ya yi maka wani abu, sai da izinin Allah. Ya ku bayan Allah, ku riƙe askar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku samu tsira duniya da lahira. Da yawa daga cikin damuwoyi da rashin lafiyoyi da aka samu yana da matsalar nisanmu da Allah, da ambaton Allah, da kiyaye zikirai da suka zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice, akwai zikirai da yawa. Shi wayannan zikirran, menene bambancin zikirin sunna da zikirin biɗa? Kana son ka ji bambancin? Kana son ka jiya? Da gaske kana son ka jiya? Malam Mubarak, ud'u rabbakum tadarruan wa hifa.
ادعوا ربكم تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Sai ce wala Jalla min qa'il yake cewa ud'u rabbakum, rabbaka, roƙi ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyarka. Yanzu ya gwada cewa ina aka yin zikiri kenan? Cikin zuciyarka, amma kana motsa harshenka, don duk duniya babu wanda ya san gaibu sai Allah. An sama masu rubutu, in cikin zuciyarka ɗaya ka aje kawai ka yi shu kana ta askar, wallahi ba su san abin da ka yi ba. Babu wanda ya san abin da a cikin zuciyarka, wanda ya alamu sirra wa ahfa, sai Allah. Da haka sai shari'a ta ce ka murza bakinka, ka motsa bakinka don su san kana yin askar. Ai ko Qur'ani, ba ɗauko Qur'ani ɗaya za ka yi ka aje gabanka ba, Rasmul Usmani, kana kallo, kana mi, kana wannan tunani na haka ga zuciyarka. Sadaka karatu, motsa bakinka, shi zai tabbatar da cewa mala'iku sun rubuta aikin da kaka yi, don ka'idar su ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In baka yi talaffuzi ba, san kai ba. To sai Allah subhanahu wataala ya ce fi nafsika, a cikin ranka. Wannan ya gwada cewa babu tadda kura kenan, babu tumamaye, babu hargitsi, babu tara hanya, babu rigima. Wani sai ya ce har yanzu ban gane ba. An ce fi nafsika, sai ce tadarru'an, cikin kankantar da kai, subhanallah, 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 subhanallah. Dole wani bata mai da ni haka. To amma ni dole ne Malam Mubarak ya jiyo da riƙe min gaba gida. Allah Allah. Shi ni yanzu wancin wahal da kaina. Dala ya koyi mara lahiya mai dan hawan jini, ban ta san mai hawan jini ba. Kuma akwai masu asma ko? In ba ka gano cikin rayuwarka ba tadarru'an, saboda har yanzu baka gano karatun ba, sai ya to ka tsaye, sai ce wa hifiya, da ɓoyewa cikin rayuwarka ba tare da ka bayyana ba. Sai ne ce yanzu ban gane ba, ce kai bari in ma gwari gwari, Dunal jahri min alqawli, ba sai ka taho kana ta kururuwa ba. To akwai inda gizo ka saka. Ƙarshen ayar, saƙon ayar, sai ce wala takun min al-gafilin, kar ka zama cikin rafkanannu waɗanda ba su ambaton Allah. To ya kai Ahlus sunna da kace dan bid'a kai yayi zikiri na bid'a, shin kai kana na sunna? Eh, kana yin na sunna? Ka tafi makaranta ka koyo askar daga malaman sunna, sun karantar da kai mi annabi ka yi ga kowace gaba? In ba haka ba, baka koyo daga wajen malamai ba, baka yi askar na sunna ba, sai ne ya da tarin larabci ne wanda gashi nan ya kamata, sai ce ya karanta shi da wannan da ƙur'anin da Allah ya aiko annabi ma ya aiko Jibrilu ya kawo annabi Muhammadu cikin shekara 23. Wannan ya falala 6,666, wanga ya wanga falala. In ka ce mi an magana, mi an bayanin wannan, sai ce to ba ka ganin yanzu yan ka ɗauko jalkar ruwa, bakuna ciyar ruwa, duk tsadar jalkar ruwa, mai ruwa ya ce 500, ita kuma kalbar turare ya karama sai ka ji an ce 50,000 take, da kwalbar turare ya karama da shi wancan ƙur'ani wal dambalatu kenan. Da haka akwai buƙatar ka yi koyi daga malaman sunna, ka nemi ilimi daga malaman sunna, sannan ka yi zikiri irin na Annabi Muhammad.
Hankalinmu wajen yawan zikiri da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kar mu kuskura mu zama ba mu ambaton Allah. Kowane lokaci muka samu dama, akwai astaghfirullah, astaghfirullah, akwai subhanallah, subhanallah, akwai alhamdulillah, alhamdulillah, akwai Allahu akbar, Allahu akbar, akwai la haula wala quwwata illa billah. Sannan ka koma ka yi ta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai malam, idan kai ɗan kasuwa ne, in kai ɗan kasuwa ne, ka tafi za ka je ka buɗe shago, kana buɗe shagon nan, ko ka je ƙofar kasuwa, kana shiga kasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai zikirin da za ka yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta maka lada ɗai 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 ɗai, lada miliyan 1. Sannan Allah ya kankare maka zunubi miliyan 1. Sannan Allah ya ɗaga darajar imaninka daraja miliyan 1. Kuma ɗan zikirin da za ka yi bai ɗaukaka minti 5, bai ɗaukaka minti 5, Allah ya rubuta maka lada miliyan 1, ya kankare maka zunubi miliyan 1, ya ɗaukaka darajar imaninka daraja miliyan 1. Manzon Allah ya ce man dakhala suqa, wanda duk ya shiga kasuwa, sun maƙala, sai ya ce la ilaha illallah. Da Allah akwai wanda bai iya faɗin wannan ba? Wahdahu la sharika lahu, akwai wanda bai iya faɗin wannan? Lahul mulku wa lahul hamdu, akwai wanda bai iya faɗin wannan? Yuhyi wa yumitu, akwai wanda bai iya faɗin wannan? Wa huwa hayyun la yamutu, akwai wanda bai iya faɗa? Biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yanzu da a ce ƙofar shago na na faɗi wannan, ko cikin kasuwa na faɗi wannan, Allah ya rubuta min lada miliyan 1, Allah ya kankare min zunubi miliyan 1, kuma Allah ya ɗaga darajar imanin miliyan 1. Malam, falalar zikiri yawa gare ta. Malam Abdulrahman, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu baki ɗaya. Don Allah kada mu yi wasa da zikiri, amma ka yi shi yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya ce, ba yadda ka ga dama ba. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Malaminmu na gaba